Barka da zuwa tashar iService, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shin ko kun san Abubakar Bashir Mai Shadda wahala kawai yake a cikin masana'antar Kannywood? Fina-finai 10 wanda suka fi kowanne shahara a 2021. A ranar 27 ga watan Disamba 2021, BBC Hausa ta fitar da wani rubutu inda ta bayyana fina-finai 10 wanda suka fi kowanne shahara a 2021. Kayi Nayi. Wannan fim shine na farko da BBC ta fitar, wanda ya yi suna sannan ya ƙayatar da masu kallo.
Haba Habu.
Gwaggo, sau nawa zan gaya miki ki daina kirana da wannan suna? Haba, yanzu a gaban 'yan mata na ne ai kisa an ji kunya.
To ka ji kunya mana sai mu.
Iska, shege ɗan iska. Ina bacci na mai daɗi, ya zo itashe ni.
Sarki Goma Zamani Goma shi ne na biyu a jerin fina-finan da suka fi kowanne shahara a wannan shekarar. Fim ne da yake nuna yadda mata suke rayuwar ƙarya da kuɗi da suke samu ta hanyar bariki. Zainabu Abu shi ne na uku a jerin fina-finan da BBC ta fitar. Labari ne na soyayya da sadaukarwa. Tsakaninmu labari ne akan wani saurayi Fahad, inda yake soyayya da wani 'yar talaka amma aka tilasta ya haƙura ya auri 'yar abokin mahaifinsa. Fanan labari ne na wani magidanci Kamilu inda ya dinga yi wa matarsa wulaƙanci sakamakon haɗuwa da ya yi da wata mata mai kuɗi. Bana Bakwai shi ne na shida a cikin jerin fina-finan. Fim ne da ya fito daga kamfanin FKD Production.
Wannan shine karo na ƙarshe da zan sake wa ɗayan ku kashedi.
Ya kamata al'umma su farga su gane halin manyan nan namu. Wallahi su suke haukata mana yara.
Zuciyata ba za ta iya jiran wannan abun ba.
Kin ga da Allah ya isa.
Sannan labarin ya dace da zamanin da muke ciki, inda ya yi nuni da yadda mace-macen aure da rashin aikin yi yake haifar da ta'addanci a al'ummarmu. Maƙota shi ne na bakwai a cikin wannan jerin fina-finan. Fim ne na barkwanci da yake ɗauke da taurari da dama. Labari ne akan irin takun saƙar da yake gudana tsakanin maƙota a kasuwa.
Ƙarya kuke, billahi da ƙarya kake. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Wallahi bako yayi tsiya, tunda kana nan a matsayin ka na dan gari aka bawa bako a wani, wallahi yayi tsiya.
Me haka ne wannan?
Hauka mana, sai ka tambaye shi, gashi nan kana gani yana nuna hali.
Lallai dole ka ce bani da hankali mana, tunda an ɗauko mata kana tsakiyar ƙartai, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta su fito don mata ni ko mata nake da ita duka ɗauka ta sawa a gaban mota shi yasa na fito.
Are you mad? What's this nonsense? Ni na mathematics. To ba za a yi taron nan lafiya ba yau ɗin nan wallahi.
Avenger fim ne sannan da aka gudanar da shi a cikin harshen Turanci. Gari Guda. Kamfanin Islamic Film Empire ya zo da shirin da ya bambanta da sauran kowanne. Labari ne da yake faruwa a cikin arewacin Najeriya yadda 'yan ta'adda suke addabar ƙauyukanmu. Juwairiya shi ne na 10 a cikin jerin fina-finai da BBC ta fitar a shafinta. Duk cikin wannan fina-finai guda 10 da BBC ta fitar, guda huɗu daga cikinsu Abubakar Bashir Mai Shadda shi ne ya shirya su, irin Kayi Nayi, Sarki Goma Zamani Goma, Tsakaninmu da kuma Zainabu Abu. Mai Shadda wani matashi ne da ya yi nasara ƙwarai da gaske a masana'antar Kannywood a 'yan shekaru 3, shi ne wanda fitilarsa take haskawa a cikin masu shirya fina-finan Hausa. Wannan dalilin ya sa ake kiran shi da King of Box Office. Dalili kuwa duk fim ɗin da ya shirya sun karɓu a wajen 'yan kallo. Misali, fim ɗin Kayi Nayi ya haɗa naira miliyan 5 a cikin sati 2 a sinima. Fim ɗin Sarki Goma Zamani Goma ya haɗa naira miliyan 2,964,000 a cikin sati 2 kacal. Zainabu Abu kuwa a ranar 28 ga watan Julai Box Office Kannywood sun bayyana Zainabu Abu ya haɗa naira miliyan 2,652,500. Fim ɗin Tsakaninmu ya haɗa naira miliyan 3,990. Amma ko kun san Abubakar Bashir Mai Shadda wahala kawai yake sha a Kannywood idan aka haɗa shi da masu shirya fina-finai a kudancin Najeriya? Dalili kuwa shi ne, ranar 6 ga watan Jun, shafin Box Office Kannywood ya fitar da fina-finai guda 10 wanda suka haɗa maƙudan kuɗi da ba a taɓa yi ba a wannan shekarar. Kamar fim ɗin Kayi Nayi wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya, ya haɗa naira miliyan 5.
Kenan har zuwa yau babu wani fim ɗin da ya buge Kayi Nayi wanda Abubakar Bashir Mai Shadda ya shirya wajen haɗa kuɗi masu yawa. Za mu yi dubi zuwa ga fina-finai guda biyar na kudancin Najeriya, inda budget ɗin fim ɗin kawai ya ninka budget da ribar da ake samu a Kannywood. A 2021 an shirya wani fim mai suna Tanwa Savage, fim ɗin da ya haɗa naira miliyan 17,312,450. A 2020 an shirya wani fim mai suna Kambili, inda fim ɗin ya haɗa naira miliyan 24,167,000. A 2021 an shirya wani fim mai suna Day of Destiny, inda fim ɗin ya haɗa naira miliyan 29,019,900. A 2019 kuwa akwai wani fim mai suna Elevator, inda ya haɗa naira miliyan 30,595,550. Kada ku manta, fim ɗin Mai Shadda Kayi Nayi ya haɗa naira miliyan 5 a cikin sati 2, wanda hakan ya ba shi damar zuwa na ɗaya a cikin jerin fina-finai da suka fi kowanne haɗa kuɗi a wannan shekarar. Akwai fim na kudancin Najeriya mai suna Up North wanda ya haɗa naira miliyan 50,339,066 a cikin kwana 10. A nan zan dakata, ina fatan kun yarda da abin da na faɗa cewa Abubakar Bashir Mai Shadda wahala kawai yake yi a Kannywood. Idan da yau Abubakar Bashir Mai Shadda Nollywood yake, da ya fi ƙarfin naira miliyan 100. Tashar iService, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.